Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu asinar su ne masu ke gamewa. A tsaunukan tunani asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ne. Asinar so an kashe da ne ne ne. Nema nake da sauri, ciki an ce yana da ƙwari. Abu sannu karatan da tauri. Asinar so sai ata da ƙwauri. Ai ta nema har a da gwari. Karkuce a maso ba zai kure ba. Asinar so na gane wane ne ne.
Malama Aisha kenan. Kin ce mu haɗu nan kina son magana da ni. Amma kuma tun da na zo baki ce komai ba, ko me yasa?
Abdul, ina son in tambaye ka, amma ban san ta ya zan fara ba.
Ki tambaye ni duk tambayar da kike so. In dai ina da ansar ta, zan baki insha Allah.
Farko na yi farin ciki a sanda na kamu da so na yi ƙoƙari.
Asinar so na gane wane ne ne.
Farko na yi farin ciki a sanda na kamu da so na yi ƙoƙari.
Na tabbatar da akwai dalilin da ya sanya kai wannan waƙar, kuma tun ranar da ka rera wannan waƙar a gabana, na ji a raina ina son in tabbatar da menene dalilin da ya sanya kai waƙar.
Sai dai har yanzu ban fahimci wacce waƙa kike nufi ba. Balantana kuma in baki amsar tambayar da kike so kenan.
Waƙar da kai lokacin da aka gayyace ka a Smart Garden.
Na yi kukan bakin ciki a sanda na rabo da mai sani dariya. In ka samu duniya tana iya baka masauki na kwanciya. Haske maganin duhu, ashe so baya duban ƙuruciya. So a cikin jini yake, da ya zo zaka ji tamkar ya walƙiya. Da na sani.
Hakika kin tambaye ni abu mafi girma a rayuwata. Duk da cewa ba na so in tuna dalilin yin wannan waƙar. Amma Hausawa na cewa ƙaddara ta riga fata. Babu yanda na iya da ƙaddarar da ta faru da ni.
Ban fahimce ka ba, me kake so ka faɗa min?
A wani lokaci baya da ya wuce, na tsinci kaina a cikin ƙunci da raɗaɗi na zuciya silar soyayya.
Wannan wani irin ƙunci ne wanda ka shiga wanda har yanzu ka kasa mantawa da shi?
Nema nake da sauri.
A ranar da na fara ganin Salma,
An ce yana da ƙwari.
na ji na kamu da soyayyarta.
Abu sannu karatan da tauri.
Wani lokaci
Asinar so sai ata da ƙwauri. Ai ta nema har a da gwari. Karkuce a maso ba zai kure ba. Karkuce eh in ba ku yi hakan ba. Masu tambaya ai ba sa ɓace ba. Inda nema ai ba a rasa ba. Asinar so rago ya zama gwarzuwa. Asinar so sai a tura hazo. Asinar so tunanika su kan zo. Sirara ke kwalwa har su bar ta kanzo. Kun ga so bai bar kankana ba. Na ji so bai kyala manya ba. An ka ce bai bar yi malamai ba.
Dala, idan ka je gidan man nan ka tsaya, dan za ka aje daidai gidan man.
Na ji so bai bar sarakuna ba, haka na bai ƙyale masu bauta ba. Kun ga so bai bar Ba, haka na bai ƙyale marasu ba.
Me Napep ka ce nawa?
An ka ce
Kai kai kai, inna lillahi, me Napep.
Balle kwatance ya tabbatar
Wallahi tallahi me Napep sai dai kai haƙuri. Wurin sauri kaga na baro jakan gidan su Maryam kuma friend ɗina ne, in kuma za mu koma to in ɗaukan maka to.
Ba sa ƙure iyaka ba.
To ya za mu yi da kai?
Asilar so.
Kaga malam, Bara na ba da
Asilar so. Kakan sani kai wane.
Yake da zan bai shi.
To lafiya lau, na gode.
Ba matsala.
Bari ka bar numban ka ko? Saboda kaga dole in ma godiya in na koma gida ko? To shi kenan.
Na gode.
Me zan sa?
Sa Abdul.
To na gode Abdul.
Thank you.
Ka ji mai ka taso mai.
Gane ina da lafiya, waɗansu suna cewa sannu ɗan uwa. In kuma na yi tambaya ana ce min wai na cika damuwa. So duk shi ya zame ni ana kana jike shi babu mai ruwa. So ya zama ƙaddarar da ta sa na rasa ƙarfi na moriya.
Asilar so tunanika su kan zo, sirara ke kwalwa har su bar ta ƙanzo.
Salamu alaikum.
Asilar so.
Ya kamata dai ki kalle ni ki gama da me na zo miki ko?
Asilar so.
Yanzu dai ya kamata a ce kin karɓi abin da na zo miki da shi. Sannan kuma duk abin da za a yi sai a yi.
A'a, masu so da ƙauna asilarsa suke yin iyo da gawa.
Na san na ɓata miki. So abubuwa suka tsaye da ni wallahi. Na so za na gama lokacin muka yi waya da ke na ce miki gani nan, so kuma sai wasu abubuwan suka zo suka tsaida ni. Amma dai dan Allah ki mun afuwa, ba za a sake ba.
Oho, yanzu duk abin da ka lissafo duk sun fi ni muhimmanci. Ka bar ni a nan ina ta jiran ka tun ɗazu.
Ban ce sun fi ki muhimmanci ba. Ai ke ta daban ce. Kawai dai komai da gurin shi, kuma kin san duk abubuwan da nake yanzu ina yi ne domin ki in samu in ga cewa an kai ga maganan aure na da ke.
Gaskiya ni dai ka riƙa bani time ɗina, gaskiya.
To shikenan, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan rinƙa baki lokacin ki. Duk lokacin da ma na san za mu haɗu da ke zan aje duk wani abin da nake, lokacin ki ne kawai. Na san jiran da kike min, don haka sai ki tashi mu tafi.
Farko na yi so na buɗe wani farashi haske nake gani, sai akasi ya zo mana furen da na tsinko ya zama aljani. Har ta kai da yanayin da nake ciki ban ji kuma ban gani. Kai da ganin halin da nake ciki a yau na manta da dariya.
Daga wannan lokaci, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Salma. Tamkar mun yi shekaru a tare.
Kuma na yi tambaya ana ce min wai na cika damuwa. Mata ku zo mu ɗaura tamfa, mu yi tako duk wadda ba ta ɗaura zani ba ta ci baya.
Al-Isan Store, katafaren shagon da babu kamarsa wurin siye da siyarwa na zamani. Malam, malama, alhaji ko hajiya, maza ku garzaya kada a baku labari. Al-Isan Store sun tanadar maku kayan sawa gani da faɗa a kece raini. Bangaren kayan sawa na ƙawa, kama daga leshi, atamfa, material, shadda gizna, yadiddika manya da ƙanana sun kawo maku cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Akwai su manya da ƙanana da ɓangaren takalma, jikuna, sarƙoƙi, 'yan kunnaye na zamani. Shop number G1A1 143 Katsina Central Market, phone number 080 62 88 53 67 ko kuma 080 36 56 79 21. Maza ku garzaya, kada a baku labari, sai kun zo.
Malama Zinatu, an sha hanya, ya ƙasar waje, kuna ƙasar waje abin ku ba ruwanku, kuna ta hidimomin ku.
Wallahi malam, yanzu ma matsalar ne yasa na dawo. Dan akwai matsala, dan Allah ina so ka duba mun a ina matsalar yake.
Na sani, na san za ki dawo dama, tunda dama Hausawa sun ce ai ba a rasa nono a riga. Allah shi kyauta. Gaskiyar al'amari Zinatu, babu wani abin da ya sauya, komai yana nan lafiya lau. Sai dai ke ce kika sauya, saboda akwai abubuwan da kika canja tsakaninki da mahaliccinmu. Shi yasa kike ganin kamar komai ya canja, amma komai yana nan yanda yake.
Yanzu malam me abu?
To, kamar da yadda kika ji, abin yi bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Na farko dai, ki gyara kurakuran da kika sani tsakaninki da mahaliccinmu wanda ke kin san su. Na biyu kuma, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da taya ki da addu'a kamar yadda muka saba, kuma ke ma ki ci gaba da yin addu'a.
Addu'a?
Addu'a mana.
Malam, babu abin da zai bayan addu'a?
Muna da wani abin da ya fi addu'a ne? Ai ba mu da abin da ya fi addu'a. To, na gode.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe, wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki. Wani sa'ilin ka shige halin da ba kai zato ba.
Lafiya dai, Hajiya.
Wataran a dara, wataran a koka.
Aiki an dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Wani irin mataki ke ganin za a ɗauka, Hajiya, kan lamarin nan? Ni fa har yanzu ban da natsuwa kan abin nan.
Wane ne shi? Waye Abdul? Ɗin ƙaramin yaro, wane ne shi? Ni aka sani a ƙasar nan. Waye san shi? Me ya tara, me ya aji?
Yaron nan manaja ya ɗauke shi ya kai shi aka yi mai ƙaramin tsahi gaba ɗaya, yanzu mutane kowa magana yaron nan yake, Abdul. Kowa.
Kai dai ka je ka kira mun manaja gobe, ina son ganin shi.
Kina ga kawai zai zo?
Kana mamaki? Ni na ce ka kira mun manaja. Ni nake lokaci, ni nake da kuɗi, ni aka sani a ƙasa. Wa ya san shi, ni ya aje mi ya tara. Suwa ya sani, suwa suka san shi, yaron da ko fuskan shi ba a gani?
Hajiya, ke dai ni ho na ganin ma ido na.
Ka je ka kira mun manaja gobe, ina son ganin shi. Kawai abin da na ce ma kenan.
To shikenan. Zan kira shi, ku magana baki da baki. Na san kin ma fahimci wasu abubuwan da.
To je ka.
To ba matsala. Allah huta gajiya.
Silar so ashe wani bankaɗar sirrika yake sanadin mutum.
Cimin ne za ka yi wa rana ta ce tunda har ka kira ni ka ci min ga inda kake.
So ai na ga kullum kullum ranar ki na gani ma ya kamata a bani rana ta. Shi yasa na kira ki ki zo nan duk magana da za mu yi ta.
To in dai haka ne, ina so ka je gidanmu.
Gidanku kuma? Abin ai yayi kusa da wuri. Dai bari sai dai nan gaba kaɗan haka.
To menene? Ai ina ce duk cikin soyayya ne ko kuma ina so gidanmu a san da kai sosai.
So kuma haka ne gaskiya, duk lokacin da masoyinka zai, duk mutumin da kaga ya gayyace ka inda yake ya ce ka zo, to gaskiya ƙaunar ta kai ƙauna, don wasu ma ba sa yadda. So don haka na yi farin ciki, na ji daɗi sosai. Yau muna Laraba ko?
Mm.
Insha Allahu Friday jibi kenan.
Kai, amma zan ji daɗi sosai zuwanka. Har cikin raina kuwa.
Sai a gaya ma Abba da Umma cewa zan zo saboda zan zo in gaishe su.
Sirara ke kwalwa Sugar ta kanzo.
Allah ya kai mu.
Kun ga so bai bar kankana ba, na ji so bai ƙyale manya ba. An Bai bar yi malamai ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abdullahi ya ne?
Za ga ni na kawai nake.
Shine dama jin da kaman kwatancin ayi na wannan. Kai kwanan nan fa ka so mu zauna a studio, ka fi so mu je nan, mu je nan, mu je nan wurin shaƙatawa dai kawai.
Ni na fi son in zo nan in gama abin da nake yi sai mu koma ofis. Saboda ofis ɗin hayaniya. Wallahi akwai ma kuma wanda ban so ya iske ni gurin.
To ai haniyar jama'a, Abdul, ba dole sai an yi haƙuri ba. Ai lokaci ne. Kawai dai irin wannan wuraren suna ma daɗi.
Ba wannan ba, ka san me ya faru?
Aha.
Ka san gobe zan je gidan su Aisha.
Eh? Da Allah ka bari mutune na.
Wallahi mun gama magana, gobe zan je dai. Hankalinka ya kwanta.
Amma dai na ji daɗi. Ai ka ga dama abin da nake gaya ma. Abdul, Aisha duka ni na gama fahimtar ta. Wallahi mutum ne kirki ce.
Saboda gaskiya dama can rashin fahimta ne, ban fahimce ta ba. So amma yanzu na fahimce ta, mun yi magana. Ai in ba za ka lura ba ne ba, ina waya kwanan nan kusan kullum da ita nake yi.
Ai na lura dama, ai tunda na ga mutumin wai ɗaya biyu sai in ga ya koma gefe yana waya, a'a, ɗaya biyu da dare ina jin ka fa. Kawai yanzu mutum na magana ƙasa ƙasa kaza kaza kaza.
Ai da na ga zan takura maka sai in fito waje. Sai in ta waya ta. In na gama sai in koma, baka sani ba, in kwanta.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Silar so ashe wani bankaɗar sirrika yake sanadin mutum waye san shi ba rabbi ba.
Hajiya Zinatu, ya gari, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya waƙoƙi kuma? To, sunana Ahmad Isa, kuma abin da ke tafa da ni zuwa gare ki, waƙa ce na kawo miki muke so ta gidan man mai gidana da muke so a yi mai talla. Kuma a zahirin gaskiya ni ban da mawaƙiyar da nake so a raina irin ki.
Ina ji.
So shine dalilin da ya sa ma na ce bari in kawo miki wannan abin. Domin su yaran mai gidana ma har na ji akwai wani mawaƙi Abdul. To da shi to amma tunda na fi su fawa a gun mai gidana ina da dama, shi isa na ce sakan mun komai a hannuna, shi na zo gare ki.
Ka zo ka kawo min aiki ne ko kuma ka zo ka ɓata min rai ne?
Maganar aiki ta kawo ni wurin ki.
Ina ji.
Waƙa ce guda ɗaya muke so ki mana ta wannan gidan man, domin tabbas muryar ki in dai kin yi waƙar nan na san gidan man nan zai tallata. So amma abin da ke tafe da ni shine ina so mu ji a nawa za ki mana wannan aikin.
Miliyan 1.
Miliyan 1. To ai ina ga a yanda nake jin yaran mai gidana ma suna magana, Abdul ma cewa zai musu akan ₦500,000, kuma guda biyu ma ice zai. Kin ga miliyan 1 ina tunanin yayi yawa.
I say get out. I say get out. Ka zo har ofis ɗina kana kira min wani yaro. Yaron da bai taɓa riƙe 200,000 tashi ba, za ka zo kana haɗa kaina da shi? Kai me ka ce ni ka zaɓa da zan yi aiki, to haka nake so in yi. A miliyan 1 na ce zan yi aiki. Idan za ku biya, biya. Idan ba za ku biya ba, ku je ku kai wani ba.
Zinatu, wai me kike takama da shi ne?
Abin da ka gani.
To in dai waƙa ce, ina mai baki shawara, ɗaukaka ce, wata ran za ta zo ƙarshe.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe, wasu na a can suna yi ma biki.
Asinar so na gane wane ne ni.